Saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Fawaz ya ce, "Yauwa, to ko ke fa, tashi mu je ki wanka ki cire wannan kayan, kin ga duk sun jiƙe." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tashi ta yi ba tare da ta ce masa komai ba ta shiga ɗakin ta, shi kuma ya bi bayanta da kallo yana ganin yadda surar jikinta ta fito a cikin kayan sakamakon jiƙewar da suka yi. Haƙiƙa ya yarda cewa a yanzu kam yana son Dida, tunda har yanzu ke jin yanayin jikinsa yana sauyawa a kanta. Washe gari da safe da kansa ya ɗauki Dida suka tafi asibiti wajen wani dakto ya yi masa bayanin matsalarsa. Likitan ya ba shi shawarwari akan yadda zai yi yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma ya ɗora shi akan wasu magunguna wanda zai dinga sha ko da shaye-shayen da ya yi a baya sun yi masa wata illa ba tare da ya sani ba. Haka suka dawo cike da farin ciki, babu wanda ya kai Dida murna. Yau ya Fawaz ya daina shaye-shaye. Haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa inda kwanaki suka ƙara ja lokaci yana ƙara wucewa. Takardu ne a gabanta na hand out banda books manya-manya da ke jere a gabanta. Karatu take sosai hankalinta kwance. Ɗinkin doguwar riga ne a jikinta na atamfa, kanta babu ɗankwali. Hakan ya sa dogon gashinta kwanciya a gaban ƙirjinta, kasancewar gaba ta watso shi. Turo ɗakin nata aka yi aka shigo, amma ba ta ɗaga kai ta kalli ƙofar ba saboda ta san cewa babu mai shigo mata ɗaki in ba momi ba. Sai dai kuma ƙamshin turaren da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta da sauri. Idanunsu ne suka haɗu lokaci ɗaya murna ta bayyana a fuskarta, ta ce, "Ya Yusuf, don Allah kai ne? Yaushe ka dawo?" Murmushi ya zauna a gefen gadon daga wajen ƙafafunta ya ce, "Zan yi miki surprise ne, shi yasa na ce kada a faɗa miki yau zan zo ƙasar. But da farko dai ki sanar da ni, me kika ci kika koma haka? Nila, idan na ganki a hanya fa da ƙyar zan iya gane ki. Anya ke ce kuwa?" Murmushi ta ce, "Allah ya Yusuf, ka ganka ne? Ni dai bari na kawo maka ruwa." Tana faɗa haka ta tashi daga kan gadon ta nufi firij ɗin da ke ɗakin domin kawo masa ruwa. Yusuf ya bayanta da kallo ya ga yadda hips ɗinta yake rawa a cikin kayan. Gaba ɗaya Nila ta sauya masa. A cikin wannan 'yan shekaran ta koma haka ko kuma dan ya daɗe bai ganta ba ne ba. Kuma ya ƙaru a jikin yarinyar kamar ba ita ba. Lallai dole ya dinga kafa kafa da ita tun kafin wani gayen ya yi masa ƙafa. Yana wannan tunanin ta kawo masa ruwa da lemo ta ajiye masa. Shi dai sai binta yake da kallo har ta fara jin kunyar kanta. Zama ta yi ta ce, "Yaya Yusuf, ya hanya, yaya ka baro China?" Sai na tana can Nihila, na kawo miki tsaraba mai yawa har da kaya. But na san maybe su yi miki kaɗan. Dan na ga yanzu masha Allah kin zama babbar yarinya. Murmushi ta ce, "A'a fa ya Yusuf, ba wata babbar yarinya ne ba." Yace, "Kina zaune a ɗaki ke kaɗai? Ko tunanin nawa ba kya yi ko?" Ta ce, "Ya Yusuf kenan, ta yaya zan kasa tunanin ka? Ko dai karatu ne ya min yawa shi yasa, kaga muna ta shirye-shiryen rubuta exam ɗin ƙarshe. Ya kamata na mai da hankali akan karatu ko zan samu sakamako mai kyau. Shi yasa duk na shiga damuwa ina zama a ɗaki ina karatu." Kallonta yayi, ƙaramin bakinta yake, yayi take juya shi tana magana, bai so ta daina yi ba. Gaba ɗaya Nila ta bashi mamaki, nema take ta susuta shi. Wani irin kallon love yake mata tace, "No, kada ki sake kira wa kanki damuwa in dai kina tare da ni, biki san cewa ita kanta damuwar ba ta zo wajen kyakkyawar mace kamar ki ba. Tana zuwa zan yi bal da ita, na mamaye miki gurbanta da tsananin farin ciki." Ita ma kallon sa tayi tana jin daɗin yadda yake saka ta nishaɗi idan tana tare da shi. Ko a waya ya kira ta ba ta so ya ce mata sai da safe, bare kuma yanzu take ganin sa a zahiri. Ta ce, "Ya Yusuf, ga lemo nan ba baka sha ba, baki zuba min ba dai." Murmushi ta ce, "Ka ɗauka ka tsiyaya mana." Sannan ta bashi ya karɓa, ya sha ɗan kaɗan ya ajiye. "To bari na barki, ki ci gaba da karatun ki, ni ma zan je na huta, an jima sai mu sha hira ko?" Cikin kunya ta ce, "To ya Yusuf, Allah ya huci gajiya." Bayan ya fita, kasa ci gaba da karatun ta yi, gaskiya Yusuf ya yi a rayuwa. Ina ƙoƙarin ganin ya sa ta nishaɗi a koda yaushe. A hankali ya tashi ta fito falon zuwa kicin. Mami ta shigo kicin ɗin ta ce, "Ai tun da na ga ya shiga ɗakin ki na san cewa sai ya hana ki karatun nan sannan zai fito. Gashi yanzu ya taso ki." Dariya ta yi ta ce, "A'a momi, ni ce na taso da kaina. Ina so na haɗa masa abinci." Mami ta yi murmushi tana jin daɗi a ranta ta ce, "To Allah ya taimake ni. Bari na fice." Daga nan ta fita daga kicin ɗin ta bar Nilha tana ƙoƙarin haɗa Yusuf abinci.
A hankali komai ke gudana, rayuwa na tafiya yadda ya kamata a wani wajen. Tun Aslam da Ilham ba su gane ɗan ƙaramin cikin da ke jikinta ba, har suka dawo suka gane sakaci suka ci gaba da bawa cikin ta kulawa wanda ya tasa sosai yanzu. Zaune suke a falo shi da ita, ta dube su ta ce, "Ya Aslam, yau baka je wajen aiki ba." "Yau ban da aiki ne mai yawa ne zan yi a gida kawai. Wayan tambaye ki mana," Ilham ta ce, "Ina jin ka." "Idan kika haihu wani suna yake so a saka wa beban?" Ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya idan mace ce Anta Aisha za mu sa, idan kuma namiji ne mu ga sunan wa ya kamata mu sa. Ina ganin sunan babanku ko?" Cikin farin ciki ya ce, "Ni kaina abin da na sa a raina kenan. In dai na haifi mace sunan tsohuwar budurwata zan sa. But idan namiji ne, ki daina ma tunanin wanda za mu saka don already abokina zan yi wa takwara." Kallonsa ta ce, "Wai ya Abba?" Ya ce, "Yes, Abba zan sa, because shi ne ya bani shawarar yadda zan shawo hankalin matata. Kuma shawarar ta yi amfani, ta kai ni zuwa wata jihar wadda ban taɓa tunanin akwai wata jiha mai daɗi kamar ta ba." Hannu ta sa ta rufe fuskarta. Wallahi maza kunyar ku kaɗan ce. Yanzu shi Abban dama shi ne ya zuga ya Aslam a yi mata wannan aika-aikar. Tana ganin su shiru-shiru kamar ba zai aikata ba. Kallonta Aslam ya ce, "Har yanzu dai kunyar ce, haba ƙanwar budurwata. Ya kamata a daina wannan kunyar haka." Jikinsa ta fara tana murmushi, shi kuma ya ɗora hannunsa akan cikinta yana shafawa. Tabbas yanzu ne ya san ya yi aure. Yau ma suna zaune shi da ita a falo, gaba ɗayan suna kallo kan doguwar kujera. Yau kuma littafin Akhdari ne a hannunsa. Yana yi mata bayanin sallah da yadda za ta gyara idan ta yi rafkanuwa. Abin tun yana damun Diana har ya daina damunta, a ce kullum karatu karatu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. Ganin idan ta yi mai shiga ta ɗaukan hankali ma sai dai ya gani ya lumshe ido, baya iya yi mata komai, yasa ta ci gaba da yin shigar ta son ranta. Tunda sai dai a gani a lumshe ido. Ba ta da damuwar komai. Ita irin tsoron nan ma da ake tunanin ji na first night, Diana ba ta nuna komai ba. Kanta sai take shige a jikin mijinta ko a jikinta. Ko dan ta san ta saba hulɗa da maza ne oho, ko kuma dan ta saba shiga cikin su fiye da komai ne yasa hakan oho. Amma bata san cewa tana bala'in kunna ustazin nata ba, kawai dai daurewa yake. Karatun yake mata amma tana kwance a jikinsa, ta ɗora kanta a gefen kafaɗarsa tana ganin littafin. Shi kuma Adam yana yi mata bayani, shi yana son Maryam duk ta san waɗannan littattafan saboda ya san bata san su ba a baya, shi yasa ya dage yana koya mata. Yanzu idan sun gama littafin ma baƙi zai fara koya mata na Larabci yadda za ta iya buɗe Ƙur'ani da kanta ta karanta. Ai shi ya ji daɗi sosai da Maryam za ta zauna tana ji ana karanta mata littafin addini tana koya. Ya ji daɗin hakan sosai kuma an samu ci gaba a rayuwarta. Littafin yana hannunsa na dama, ita kuma tana daga gefen hannunsa na hagu. A hankali ta kai hannun ta sanya a cikin nasa hannun na hagu wanda babu littafin. Idonta yana kan littafin amma tana wasa da hannunsa a cikin nata. Wani irin abu ya ji yana masa yawo a jikinsa. Hannun Maryam yana da laushi sosai, ya so ya ƙwace hannun amma ya kasa. Haka ya ci gaba yana karatu murya a shaƙe. A gefe kuma yana jin daɗin yadda suke wasa da hannun nasa. Shiru yayi ya daina karatun kawai yana sauraron ta. Diana ta ji yayi shiru. Ta ɗago kanta ta kalle shi sai ganin ta yi idonsa a lumshe. Dariya ya bata sosai cikin ranta ta ce, "Ya Adam kenan sarkin lumshe idanuwa." Ta ci gaba da abin da take yi. A hankali ya buɗe idonsa duk sun kankance ya ɗora su a kan ƙirjinta. Me yasa yake ɗaga wa Maryam ƙafa ne? Har yaushe zai tausaya mata bayan ya san cewa ita ma ta san komai? Har ya haƙuri tun ana jin tausayi kar a dawo ɗaukan haƙƙi kuma. A hankali kamar mai tsoron wani abu ya ɗaga hannunsa ya ɗora shi a kan ƙirjinta. Diana da bata san abin da yake a kanta ba, na ƙasa kawai sai jin hannun ya Adam ta yi a kan ƙirjinta. Wannan ne karon farko tun da take da shi ta ji faɗuwar gaba gabanta ya faɗi. Sai ta tsaya da wasan da take da hannunsa. Kallonta ya yi wurgi da littafin da ke hannunsa. Akan ɗaya kujerar Diana ta bi littafin da kallo. A hankali ya fara shafa ƙirjinta yana jin wani irin daɗi a ransa. Yau kan ba zai iya haƙuri ba. Har ya fito fili ya faɗa wa matarsa yadda yake tsananin ƙaunarta. Cikin sigar raɗa yadda ita ma ita kaɗai ce za ta iya jin abin da yake ce mata. "Diana, please, ina so na sha." Mamaki ya gama kashe Diana a zaune. Anya ya Adam ne kuwa wannan? Kafin ta yi wani yunƙurin ya saka hannunsa cikin rigarta. Ya ciro da ɗaya da tare da sa shi a bakinsa. Nan take ya lumshe idonsa yana sha kamar jariri. Diana ta fara ƙoƙarin tashi saboda yadda take jin tsikar jikinta tana tashi, ga wani irin daɗi da take ji. Shi kuwa Adam ganin za ta tashi yasa ya sake mai da ita kan kujera. Ya ci gaba da abin da yake yi yayin da ya mai da hannunsa bayanta ya zuge zip ɗin rigarta gaba ɗaya, nan take komai ya bayyana. Adam yana ganin haka ya haukace mata. Wasa ya ci gaba yi da su cikin faɗuwar gaba Diana ta ce, "Na shiga uku na. Ya Adam, don Allah ka bari. Ni dai wani iri nake ji, please ka bari don Allah." Ta ƙarasa ganar muryarta na rawa. Dago da kansa ya kalle ta cikin ido ya ce, "I love you, Maryam. I really love you so much, Diana. Please, ki bari na yi yau don Allah.
Ki ma fa kin san babu abin da za ki ji. Diana kallon su take cike da mamaki, amma kwata-kwata bata gane inda maganar su ta dosa ba. Da ya ce babu abin da za ta ji. Wato yana so ya ce mata ba za ta ji zafi ba ne idan ya samu abin da yake so ko me? Miƙewa ta tsaye da ƙarfinta cikin sauri, shi ma ya tashi ya fusgo ta jikinsa tare da haɗe bakinsu waje ɗaya. Kamar mahaukaci haka yake kissing ɗinta. Tsoro ya kama Diana, dama ya Adam ya iya waɗannan abubuwan amma yake fuska. Inna lillahi. Wannan abin ai yayi yawa, ya wuce tunaninta, bata san cewa zai iya mata hakan ba. Bakinsa ya sare daga nata, ya ɗauke ta cak sai cikin ɗakinta. Yana zuwa ɗakin ya ɗora ta akan gadon. Ganin safiya ce ya sa ya saki labulen ɗakin tare da kashe wutar ɗakin. Ya fara ƙoƙarin cire kayansa, da sauri Diana ta rintsa idonta. Mamaki ya kama Adam. Wai me yasa Maryam take masa haka ne, sai ka ce bata san komai ba? Shi za ta na wani jin kunyarsa. A hankali ya hau kan gadon ya shige jikinta. Cikin sigar lallashi ya ce, Maryam, kin amince na yi? Ta ce, ya Adam, gaskiya a'a. Ni wallahi tsoro kake bani, don Allah ka bari yaya Adam. Kallon ta ya ga jikinta sai rawa yake. Me Maryam take nufi? Kansa ya ɗora a ƙasan wuyanta yana kissing har ya gangaro ya dawo ƙirjinta. Sannan ya ce, ki yi haƙuri Maryam, amma ba zan iya ba. Daga nan ya ja musu bargo ya rufe su da shi, ya ci gaba da nuna mata tsantsar soyayya. Tun Diana tana jin ɗan daɗi daɗi har ta dawo tana jin azaba. Kuka ta fara tana cewa ya bari, amma Adam ya yi nisa, sai jin sa ma tana karanto yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Ba tare da Adam ya san kowacce ce matar tasa ba, ya shige ta da zuciyarsa ɗaya, kansa tsaye ya tafi, bai je mata da wasa ba. Ko kaɗan Diana ta cillara uban ƙara tana dukansa, amma Adam ya yi shiru, don da alama bai san ma tana yi ba. Amma tsaye ta sosai, ga wani irin daɗi da yake ji kamar ya mutu. Yadda yake ji a wannan lokacin ko kaɗan ba zai iya haƙura ya ƙyale ta ba. Wai da sunan tausayi, a hankali hawaye suka tsiyayo masa daga idonsa, cikin wani irin murya ya ce, Diana, ya ja sunan nata. Diana ko kuka take, idonta sun yi jajir, azaba take karɓa a wajensa kawai. Adam ya ce, Diana, ki yi haƙuri, ya ci gaba da cewa, ki yi haƙuri Maryam, amma ba zan iya dainawa ba. Maryam, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Allah, ba zan rayu ba tare da ke ba. Diana tana jin sa ta yi banza da shi ta ƙyale shi. Kusan awarsa ɗaya sannan ya dawo hayyacinsa. A lokacin Diana ba ta iya buɗe idonta, azaba take ji kamar hauka. Inda ta san haka ake ji, wallahi da ba za ta sha duk magungunan da momi ɗin take ɗura mata ba lokacin bikin su. Ga ta tsabar mugunta, ita ma Hajiya ya tawo ta ɗirka mata wani ran nan. Ba ta da bakin magana sai kai kaga hawaye na sulalowa daga idanuwanta. A hankali yake buɗe idonsa da ya jiƙe da hawaye shi ma. Bargon da ya rufe musu ya yaye ya kalla, da sauri ya ɗauke idonsa saboda ganin irin ɓarnar da ya yi. Kunya ce ta kama shi ya kasa haɗa ido da ita. Yanzu dama Maryam budurwa ce bai sani ba, shi ne ya tafi babu gargada. Inna lillahi, dole Maryam ta yi kuka. Abin da ya kamata kowace ta daɗe da sanin abin da za ta ji a jikinta. Gaskiya ya ɗauki alhakin Maryam da yake mata kallon 'yar iska tuntuni, ba ma shi kaɗai ba, duk familin su. Wato me yasa take yawo da maza ko ina? Ganin babu mai bashi amsa ya sa ya yunƙura ya tashi zaune, kallon ta idonta a rufe amma hawaye take yi. Allah ya so shi bai taɓa faɗa wa Maryam baƙar magana akan yawan da take da maza ba. Yau da ya shiga ukunsa. Cikin kuskuren kunya ya ce, Am Diana na, yi haƙuri don Allah, ni wallahi ban sani ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.